Dukkanku. Sai ya ce wala tafarraqu, kar ku rarraba. Umurni ne Allah yayi, wa atasimu bi hablillahi. Kaga umurnin Allah ne, kuma umurnin nan ba abin da ya toge shi ya nuna ba wajibi bane. Babu wani dalili nassi sarihi da ya nuna cewa wannan umurnin ba wajibi bane. Wa atasimu fi'lu amrin mabniyun ala dammi littisalihi bi wawil jama'a. Saboda haka wannan umurni ne, dole ku haɗa kanku. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kar ku rarraba. Nan hani ne Allah yi, da Allah a duba wannan, ga umurni ga hani, duka waɗannan abubuwa masu ƙarfi ne. Wala tafarraqu, ba wala tatafarraquna ba, balle a ce wannan ana ɗaukar laɗin nafiya ce da za ta ba da fa'idan cewa ba za ku rarraba ba, hala yana iya yiwa ku rarraba, to ba haka yake nufi ba. Wala tafarraqu, kar ku rarraba, laɗin nahiya ce. Ga umurni da aka yi, sannan wala tafarraqu, me ya tabbatar maka nahiya? Ina nunun la tatafarraquna, ina take? An shafe ta. Tunda an shafe ta, wannan umurni na farko da aka maka dole ne, hanin da Allah ya maka haramun ne. Saboda haka rarrabuwa haramun ne, sa'an nan kuma haɗin kai dole ne. To ya za a yi mutane su rarraba akan wani dalili? Sai a kawo dalilan, sai mu ga waɗannan dalilan sun kai dalilin wala ta tafarraku, sai mu ga wannan dalilin ya kai wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. An fahimci me nake magana? Babu wani dalili da ya kai wannan, domin al'umman nan mutane kuma su fahimci me ake nufi da kar su rarraba, me ake nufi da su haɗa kansu. Ba ana nufin cewa sai na yi daidai da kai a fahimtan komai ba, ba shi ake nufi da a haɗa kai kar a rarraba ba. In ba haka ba, sahabbai sun saba a fahimta, amma wurin sallan su ɗaya. Mun fahimci me nake magana? Fahimta, Allah yana iya raba fahimta, ba illa bane wannan, ba matsala bace. Kamar yadda halittunmu, wannan dogo, wannan gajere, wannan ba matsala bace. Haka ne a tunaninmu, wannan yayi tunani iri kaza, wannan yayi tunani irin kaza, wannan ya fahimci baki, wannan ya fahimci fari, wannan ba matsala bace. Kamar yadda na kawo misali da sahabbai, haka tabi'ai manya, shi yasa aka samu mashabobi: Shafi'iyya, Hanbaliya, Malikiya, Ja'fariya, ga sunan da yawa wanda mashabobi ne, kowa ya.